Jama'a, Buhari ya mutu.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, ina muku fata alkhairi. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yau Mathulatha, yau mardi ce 20 da ainihin wato takwas ga wata na ɗai na musulunci, Al-Muharram, abin nan 18 ga wata na ɗai na musulunci Al-Muharram, hijira 1446, ya yi daidai da 47, ya yi daidai da 15 ga wata na ainihin bakwai, miladiya 2025. Alhamdulillah, zai yi takaitaccen nasiha da jan hankali zuwa ga 'yan uwa musulmi, musamman ma al'ummanmu ta Najeriya. 'Yan uwa musulmi, kan mu manta da cewa fa mu musulmi na, kuma a cikin musulunci akwai tausayi, akwai jinƙai, akwai rahama, akwai kawaici, kumiya, da sarwansu da sarwansu da sarwansu. Menene fa'ida na nuna farin ciki cewa wane ya mutu? Ni a fa'ida haka. Faɗin wane ya mutu zai sa wa kai kakka mutu? Faɗin wane ya mutu ko murnar wane ya mutu shi zai sanya wa Allah ya mar azaba? Faɗin wane ya mutu ko murnar wane ya mutu shi zai sa wa Allah ya mai azaba a cikin kabari? Cewa Allah ya ƙara ma wane nauyin ƙasa, wannan shi ne abin da zai sanya wa Allah ya ƙara mai nauyin ƙasa. Ya kamata mu kasance cikakkun musulmi, ‘yan uwana musulmi. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah da kansa ya faɗa masa: innaka mayyitu wa innahum mayyitun. Qul innal mauta allazi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Summa turadduna ila alimil ghaibi wash shahada fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Kai mai mutuwa ne, su ma masu mutuwa ne. Qul innal mauta allazi tafirruna minhu, mutuwan nan da kuke gudu daga gare ta, fa innahu mulaqikum, wallahi za ta haɗu da ku. Duk inda ka ɓoye, duk yadda ka yi murnar mutuwar wani, duk yadda ka yi kaza kaza, za ka dai mutu. Summa turadduna ila alimil ghaibi wash shahadati fayunabbi'ukum bima kuntum ta'maluna. Amma yadda ku zuwa ga masanin bayyana da ɓoye, ya ba ku tabbatacce labarin rahoton abin da kuka aikata a rayuwarku ta duniya. Wannan aya, wata rana Sayyidina Abubakar ya karanto ma Umar ita. Lokacin da aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, Umar Allah ya ƙara masa yarda ya ce duk wanda ya ce Annabi ya mutu, wallahi sai na datse mai wuya. Duk wanda ya ce Annabi ya mutu sai na sare shi. Yana nan gida sai aka zo aka faɗa ma Abubakar, aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu. Amma ga Umar can ya ci duk wanda ya ce Annabi ya mutu sai ya sare shi. Abubakar Allah ya ƙara masa yarda ya fuskanto Umar. Yana dube Umar, ka san sahabbai akwai biyayya a tsakanin, sai ce kai Umar zamna, sai Umar ya yi zamne. Abubakar ya ce man kana ya abudu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mata. Wa man kana ya abudu Allah fa inna Allah hayyul la yamutu. Sai karanto wannan aya wa ma Muhammadin. Duk wanda ke bauta Allah saboda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya sani dai Allah ya karɓi rayuwar Annabi. Wanda kuma dan Allah yake bauta, to Allah yana nan rayayye yake baya mutuwa. Umar ya ce wallahi da ɗaya duniya kamar ran nan na Allah ya saukar da wannan aya wa ma Muhammadin illa rasul. Yanzu ba za mu zama masu tausayi ba.
Koyi aka ce mu yi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Koyi in dai cikakken musulmi kake mai kyau, zaka yi shi ne ga Annabi. Ku duba ku ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai wani munafiki wanda aka ce ma Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, ra'asul munafiqun. Ya cutar da addinin musulunci, ya cutar da Annabi, har ƙazafi na zina ya yi ga matar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Aisha, Allah ya ƙara mata yarda. Lokacin da Abdullahi ibn Ubay ya rasu, ɗan ɗansa ana ce masa Abdullahi, ɗan ɗan Abdullahi ibn Ubay, asalin sunansa Habbab. Bayan musulunci Annabi ya canza masa suna, ya sa masa Abdullahi, ya ce Al-Habbab ismu shaitan, Habbab sunan shaitan na, daga yau za a rinka ce ma Abdullahi. Ya zo ya iske Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulullah, na san yadda ma'aifina ya cutar da addinin musulunci, yayi kaza yayi kaza, amma ina so ka yi haƙuri ka ɗauki rigarka ka ba da a yi masa likkafani da ita dai ya samu albarka. Ka zo ka shige gaba ka yi masa sallah dai ya samu albarka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da rigarsa aka yi masa likkafani, ya shige gaba zai bashi sallah, zai mai sallah. Umar ya riƙe masa hannu ya ce ya Rasulullah, ya ce za ka yi sallah ga wanda ya mutu kafiri munafiki? Annabi ya ce ana bil khiyar, ina akan zabi, domin Allah ce istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum 70 marra falyaghfir Allahu lahum. Ka roƙa musu gafara ko kakka roƙa musu gafara, in za ka roƙa musu gafara so 70 Allah ba zai yafe musu ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya buɗe bakinsa mai albarka ya ce wallahi inda na sai in ni ƙara sama ga 70 Allah zai gafarta musu, wallahi zan ƙara. Inda na sai in ni ƙara sama ga 70 Allah zai yahe musu. Annabi ce wallahi sai in ƙara. Ka duba ka ga tausayi na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya zo ya haga shugaban ƙasar ku, shugaban ƙasa. Kowane ɗan adam yana yi daidai, yana yi ba daidai ba. Haka rayuwa take. Kai kanka da kenan kana murna cewa Buhari ya mutu, Allah ɗaya sai irin ayyukan da ke gare ka. Kurakuranka Allah ɗaya san su. Shin baka fata Allah, ala tuhibbuna ay yaghfira Allahu lakum? Shin ba ku fata ku Allah ya gafarta muku? Ba ku so Allah ya muku rahama? Ba ku so Allah ya muku jinƙai? Ma'asumai kuke, ba ku zunubi? Shugabancin da Buhari ya yi duka rayuwarsa na abba shi daidai ba. Wannan ba shi na ba, ƴan uwana musulmi. Ya kamata ko da wani lokaci mu san da cewa mu musulmi na. Ana bambanta ɗabi'a da aƙida na musulmi da wanda ba musulmi ba. Amma yau musulmai sun kasance wasu irin mutane wanda baka san ma yadda zaka siffanta su ba. Wallahi a duniyar nan da ni ga wa'annan bidiyuka a cikin ƙasa musulman ƙasa irin Najeriya ana murna wai ana Buhari ya mutu. Wallahi sai ka zubar da hawaye in cikakken musulmi kake. Wani irin musulmi na wa'anga. Ko a kafirci da aka yi yaƙi da kafirci da musulunci, ban ji kafirin da ya mutu an ka kashe shi ba ko ya mutu wanda an ka taho ana yawo ana haɗi ai wane ya mutu, wane ya mutu, ana murna ana shagali. Balle ɗan uwarka musulmi wanda ya taɓa jagoranta ka, in bai daidai ba ka ce Allah ya yahe masa, domin kai kanka kana da naka kurakurai, kai kanka da annan kana murna, wallahi Allah ɗaya sai irin zunubanka, Allah ɗaya sai irin taɓargazar da kake yi a cikin rayuwarka. Ala tuhibbuna ay yaghfira Allahu lakum? Kai baka so Allah ya yahe maka naka da zaka murna cewa wane ya mutu. Saboda haka wannan nasiha ce lita'iyaha udhunu wa'iya, masu kiyayewa dan su kiyayewa, masu kuma ɓaci sun dai daɗe. Inna rabbaka labil mirsad, ubangijinka yana nan madakata, yayi wuta ba sai ka zo ba za a yi, ya kuma yi aljanna ba sai ka zo ba za a yi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Baba Buhari wani gimshiki ne gare ku 'yan arewa, wanda mai hankali ya sani, in ku dabbobi ba ku sani ba. A daidai wannan gaba nake so na yi tsokaci na kuma ƙoƙarin in gana miƙa ta'aziyata Ga dukkan musulmi nake so na ga na miƙa taziyata ga masoya Baba Buhari. Tana da cikin magana ta zan kauce layi saboda an yi min sharing bidiyo a irin wayan da yawa bila adadi. Na gani da kaina, ba ma tun ka amin share na gani. Na so in hana kaina duk da ina ganin cewa ni ba ɗan Najeriya ba ne. Amma Baba Buhari akwai ɓangaren da muka zo muka haɗu waje guda. Baba Buhari musulmi ne, ko da bai mulke ni ba, Baba Buhari musulmi ne. Saboda haka nan haƙƙin musuluncin da ya haɗa ni da Baba Buhari shi nake so in zo in kare Baba Buhari da shi. Dan Allah, dan Annabi, dan girman Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, idan ka ga bidiyo na, ka yi ƙoƙarin mini sharing zuwa ga irin waɗannan mutane. Dabbobin mutanen ga da ke kiran kansu, ko in ce da ke hitowa suna murna akan mutuwar Baba Buhari. Wanda zai muku albishiri, musamman ku masu hitowa suna murna. Bala'i wanda kuke ciki, duka wanda kuka gani da idonku, wanda zai biyo baya bayan mutuwar Baba Buhari, ba ku san iyakar shi ba. Azaba wadda za ku gani, wadda kuke ciki, duka wadda za ta biyo baya, wallahi sai ta yi wannan. Duka abubuwan da ake na ana yi ma arewa, ka ɗauki takarda ka rubuta ka aje, abin da zai biyo baya wallahi sai ka sha mamaki. Baba Buhari wani gimshiki ne gare ku 'yan arewa, wanda mai hankali ya sani, in ku dabbobi ba ku sani ba. Baba Buhari wata matakala ta gare ku 'yan arewa, wanda ku dabbobi ba ku sani ba, masu hankali daga cikin ku sun sani. Hujja ta a nan shine, akwai abubuwa da yawa wanda aka tashi a yi muku, wanda huskar Baba Buhari ta hana a yi muku. In ku dabbobi ba ku sani ba, masu hankali daga cikin ku sun sani. Akwai makirci da yawa wanda aka haɗa muku, wanda ku dabbobi ba ku sani ba, masu hankali daga cikin ku sun sani. Abin da zan karkare muku da shi daga tan shine, lokacin mulkin Baba Buhari, abu ne an ce na tsohon shugaban ƙasa Bazoum ya ce in dambu yawa bai jan mai. Lokacin da Baba Buhari ya yi mulki, duka wani mukami da ake kira mukami mai ciyar da ƙasa gaba, mai ciyar da jiha gaba, mai ciyar da, mai ciyar da, mai ciyar da, duk arewa ne ya ba da shi. Kuma sai da Baba Buhari ya yi shekara 10 babu abin da ya arewa kuka tsinana. Idan za ku kuka, ku kuka da shugabannin gaba ɗaya. Idan kuka ce ku kuka da Baba Buhari shi kaɗai, wallahi ba ku yi ma Baba Buhari adalci ba. Kuma in dai amana gaskiya ce, kamar yadda na gaya muku, bala'i wanda za ku shiga ku, wanda ku ne ake yanka, ku ne ake kasawa a saka muku bam, ku ne ake kidnapping, ku ne ake wa, ku ne ake wa. Duk wani abu mahimmanci ana ƙoƙarin a ɗauki daga arewa kai shi kudu. Wallahi duka yanzu ne za ku ganin huska, ainihin huska 'yan kudu yanzu na za ku ganin ta. Yanzu da za ku ganin cewa shin wai Baba Buhari yana da mukami ko kuma ana ɗaga ƙafa mishi ko ba ɗaga ƙafa, duka yanzu ne za ku gani. Duka babban kai, duka ɗan siyasa ya san matsayin Buhari. Amma jahilai irin ku, ina baƙin cikin da ba ku san da haka nan ba. Wallahi. Amma kamar yadda na ce muku, ku ɗauka ku rubuta ku aje. Wallahi duka halayen da kuke ciki arewa, wallahi waɗanga kashin 100 ba ku ci ko kashi ɗaya ba. Yanzu mutuwar Baba Buhari yanzu ne za ku ganin ta 100%. Ni Starboy ɗan Nijar, ni ne na gaya muku wannan magana.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani abone, sai ka danna ƙararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.